Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi maku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, wanda muke ta ƙoƙari kamar yadda Allah ke ba mu iko da himmarsa da ƙoƙarinsa, ya ara mana lokaci, ya ara mana ƙoƙari, muke ta hitowa da abubuwa domin taimakon al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi." To kun ga wannan sai ya kasance kowa ya kasance yana taimaka ma kowa. Allah ba zai gushe ba yana taimaka ma bawansa, matuƙar bawansa yana taimaka ma ɗan uwansa musulmi. To kun ga wannan abu ne mai kyau, mu ma sai mu yi ƙoƙari in mun kyautata ta nan, mu ma a kyautata mu ta nan, in an kyautata mu ta nan, mu ma mu kyautata a nan. Wannan sirri da muke ɗauke da shi sirri ne na farin jini, sirri ne na kwarjini. Wannan sirri yana da kyau sosai, 'yan uwa a yi aiki da shi. Insha Allahu za a ji daɗin shi sosai da sosai. Insha Allahu yadda ake aikata wannan sirri ba tare da ɓata lokaci ba, ana ainihin rubuta "Iza ja'a nasrullahi wal fatah wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Ana rubuta ta ita ƙafa bakwai. Ita ake rubuta ƙafa bakwai, iza ja'a ƙafa bakwai tun daga farkonta har zuwa ƙarshe. Idan an rubuta iza ja'a ƙafa bakwai daga farko zuwa ƙarshe, sai shi kuma wannan hatimi sai a rubuta shi ƙafa ɗaya. 'Yan uwa a saurara da kyau, shi wannan hatimi ƙafa ɗaya kawai ake rubuta shi. Ƙafa ɗaya ake rubuta shi, wancan kuma iza ja'a ita ƙafa bakwai. Insha Allahu, iza ja'a nasrullahi ƙafa bakwai, hatimi ƙafa ɗaya. To insha Allahu idan an rubuta haka kamar yadda aka ji mun yi bayani, to insha Allahu sai a ainihin samu ruwa sai a wanke wannan rubutu. Idan aka wanke wannan rubutu, kafin a wanke shi a tabbatar da an tanaji zuma farar saƙa. A tabbatar da an tanaji zuma farar saƙa, zuma mai kyau kenan. To insha Allahu in an samu zuma farar saƙa, to ita za a zuba cikin wannan rubutun. Ita ce za a zuba a cikin wannan rubutu. To insha Allahu sai a sha wannan rubutun. Za a sha rubutun tsawon kwana 11. To in Allah ya yarda duk wanda ya aikata wannan, ko da mace ce take neman mijin da za ta aura, Allah bai ba ta ba, abin ya yi shiru. To albarka Annabi ta yi wannan sirri za ta dace bi iznillahi, ko namijin ne ke neman aure zai dace. 'Yan uwa, saboda ƙarancin lokaci kada mu cika da magana.
Muke taƙaitawa a nan. Masu ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.